Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar Oyoyo ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a farkon littafin mun ji yadda Sha'awanatu take baiwa ƙawarta labari cewa, Sa'adatu, a lokacin kayan makaranta idan na saka, kin rantse da Allah wasu tsadaddun kaya ne, za ki ganni gwanin kyau, kin san abu ga kyakkyawan mutum. Tun ina aji 3 a firamare, idan 'yan aji 6 za su yi gasa da ni ake yi, kyaututtuka kuwa ina shan su, duk wani littafi da ya shafi hukuncin addini za ki same ni da su, saboda yawan gasar karatun Alƙur'ani mai girma da nake yi. Ta ce sau da yawa idan ina rera karatu, anti kan yada min habaici, wai ina yin riya don a san na iya, wai waye bai iya ba, ai Safiyan ma ta iya yi ne kawai ba ta yi don ba ta cika surutu ba. To wannan ne ya sa mafi yawan lokuta sai dai in yi a zuci don samun zaman lafiya, tunda na lura su iyalin shaiɗan ne, ba su ƙaunar su ji an ambaci Allah. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wata rana zaune muke a aji, wani malami na sanar da mu yadda za mu rubuta jarabawa kammala ƙaramar makaranta, wato Common Entrance. Bayan ya gama ne tambaya cikin harshen Turanci, kun gane? Kowa ya shiru, da alama ba su ji abin da ya faɗa ba saboda ƙarancin iya yaren Nasara. Na miƙe tare da ɗaga yatsa ina magana tamkar mai jin bacci. Na ce, za mu rubuta sunayenmu ne da manyan haruffa da Turanci. Kallo ba sai ya dawo gare ni ba, shi kanshi malam ya yi mamakin yadda na furta Turancin ba tare da kuskure ko i'iniya ba. Ya ce, haka ne, ‘yan mata, me sunanki? Na ce, Sha'awanatu Abdullahi. Ya ce, to faɗa musu abin da kika faɗa da Hausa. To bayan kammala jarabawan mu ba da jimawa ba ta fito, inda na ci GGCK Katsina da maki mai tarin yawa. Don malamanmu babu wanda bai min kyauta ba ranar da na amso sakamakon. A faɗarsu ba a taɓa samun ɗalibin da ya ci kwatankwacin makina ba. Farin ciki ga Umma kuwa faɗa ƙauyanci ne. Anti kuwa wai don an mayar da Safiya baya take cewa dama Safiya ta faɗa wai yawancin malamai sai su saka ni a ofis, shi yasa suka bani maki, ita wai don bata yadda ba. Bana wasa da karatu, sai dai raina koyaushe yana cikin ƙunci. Sai naga kowane ɗalibi iyayensa na ƙoƙarin kyautata masa wurin kayan abinci, amma banda nawa mahaifin, alhali ba don babu ba. Duk lokacin da zan tafi makaranta, idan na yi wa baba magana kayan abinci, sai ce in yi wa Baba Sani magana, domin ko babu ransa ai shi ne mai kula da ni. Idan ya tashi ba zai min komai a wadace ba kamar dukiyarsa. Sauƙi na Umma na yi min, tana ƙoƙarin ziyarta ta kuma duk wata, Momi Murjama na iyakar ƙoƙarinta. To wani abu da ke yawan ɗaure min kai shine irin yadda kaf yaran Umma idan mun gaishe da baba yakan amsa kamar ana masa dole. Na lura hakan na yi wa anti da ‘yar uwarta daɗi. To lokacin da nake aji 3, Yaya Abubakar ya tafi ƙasar waje karatu, yana matuƙar ƙoƙari, shi ya sa gwamnatin jiha ta ɗauki nauyin duka karatunsa, can zai haɗa digiri ɗinsa na biyu da ya fara karatunsa a nan Jami'ar Bayero. Da muna aji 6 kuwa, da kin kalle ni zaki san dole ne in tafi da imanin duk wani nagartaccen namiji. Zuciyata ta fara rauni, ba na son tunawa da ranar da muka fara tarwatsewa Sa'adatu, rana ce da ta zamo ranar farin ciki haɗe da baƙin ciki. Ita ce ranar da na dawo na kammala karatuna duka. Ina dawowa na tarar da Yaya Iliyasu ba shi da lafiya, rai a hannun Allah.
Tarawa na yi gidan suna ta shagalinsu, amma kuma umman muna kuka. Raina ya yi matuƙar ɓaci yayin da Umma ke faɗa min duk halin da yayan ke ciki, baba bai kula shi ba. Ta ce a kai shi asibiti, baba ya hana, wai wannan ciwon asarar kuɗi za a yi, a ƙyale shi kawai kwanakinsa su ƙarasa. Gashi lokacin tsufa ya riski kakannina, su ma suna neman mai taimakonsu. Nan dai aka ta malmala aka taru don rufawa juna asiri. Bayan an kai shi asibiti ne aka ba shi gado, wata akuya tawa aka sayar. Abin baƙin ciki da takaici zan ce ko al'ajabi, duk iyakar ƙwarewar likitan bai gano matsalar yaya ba. Baya ci, baya sha, sai an kwantar sai an tayar, ya zama abin tsoro tamkar wani ƙwarangwal. Zaki mamaki Sa'adatu a ce Umma ba ta da sana'a. Ke kin san Umma akwai neman na kanta, duk sana'a da ta fara ba za ta ƙulla sati 2 ba sai ta wargaje. An ƙi a ga ta ajiye wani abu da zai amfane ta. Kwara amai kawai yake yi ta yadda har wanda yake kusa da shi zai iya ganin yadda cikinsa ke juyawa. Umma, ya kira ta. Umma, ya sake kiranta karo na biyu cikin alama ta yana jin jiki. Shin baba ya daina sona ne ko na yi masa wani laifi ne yake zuwa duba ni? Ki ce masa don Allah ya zo in gan shi Umma, mu yi ban kwana. Cikin alama na ranta yana matuƙar soyuwa ta ce, haba haba, daina irin wannan zance mana, ka taɓa gani ko jin inda uba yake ƙin ɗansa? Ka yi haƙuri ka ji, zai zo ba jimawa, ya aiko akwai abin da ya tsayar da shi ne. Ta yi hakan ne kawai don ta kwantar masa da hankali, sauƙi kuwa sai wurin Ubangiji. Wasa-wasa sai da muka share watanni 8 a asibiti, aikinsa kullum amai da gudawa, sai idan dare ya yi ya riƙa wani irin kuka mai tsoratarwa, yana markaɗa haƙoransa. Kafin mu baro asibiti sai da ya zama bakinsa ba haƙori ko ɗaya, tsawon watannin nan gidanmu ba wanda yake masa sannu. Har gara baba wani lokaci yakan je yana son ya duba yaya, amma da ya tunkaro ɗakin sai ya je ya tsane mu, baya son ganin mu. Ranar da aka yi babbar sa'a ne yake tsayawa bakin ƙofa ya ce masa ya jiki ya koma. Umma kuwa ta miƙa dukkan lamarin ta ga Allah. Na ba ta shawarar me zai hana mu sauke masa Alƙur'ani mai girma da kanmu, duk da su momi sun yi bakin ƙoƙarinsu. Rabawa muka yi, na ɗauka daga Baƙara zuwa Tauba, ita kuma daga Yunusu zuwa Nas. Kwanaki 3 kacal muka sauke masa, kuma muna haɗa masa da ayoyin da ke karya sihiri da shafar aljani. Cikin ikon Allah kwanaki 2 ya miƙe har yana zuwa ƙofar gida. A sai me, kwanansu 4 da miƙewa ran nan cikin dare ciwo ya dawo sabo, kafin gari ya waye ya suma ya kai so 10. Ni da Umma muka zauna muna ta karanta masa Yasin, rabonmu da bacci har mun manta. Muna cikin karatun na ga ya miƙe zaune tare da jinginar da kansa jikin fulo, fuskarsa ƙunshe da wani annuri, yi wata ‘yar ƙiba mai ban sha'awa. Na dakata da karatun na ce, sannu yaya. Ya ce, yawa, don Allah idan akwai sauran ruwan Zamzam ɗin nan ina son sha. Cikin sauri na je na ɗauko masa ya sha, ya ce yana son zuwa bayi. Umma ta kai shi daga can ya yi alwala, bayan ya zauna ya jingina na ga ya ta da sallah. Raka'a 2 kawai ya yi, daɗi muke ji ni da Umma don azatanmu lafiya ta samu. Bayan ya gama ya dube ni, ƙanwata, ya yi murmushi, na san ke da Umma kun yi iyakar ƙoƙarinku don ganin na samu lafiya, wanda hakan ya tabbatar min da matsananciyar ƙaunar ku gare ni. Sai dai rayuwarmu kalanda ce, muna bin yadda Allah ya tsara mana ne kawai. Umma ce ta ƙarasa tare da riƙe hannunsa, za ka tashi da yadda Allah. Ya kuma yin murmushi yayin da wasu siraran hawaye suka biyo kuncinsa, ya ce, Umma, don Allah idan har akwai wani abu da na taɓa yi ya ɓata miki rai ki gafarce ni. Yayin da ya dafe cikinsa da jin jinya ta kusan mintuna 20 sannan ya ci gaba, ku daina kuka, addu'a ku kawai nake buƙata, Ko kuma ina muku fatan alheri ga rayuwarku. Ni abun da ya fi damuna shine zan mutu da ƙishin gani da shaƙuwa irin ta ɗa da mahaifinsa. Na san duk ɗan adam ajizi ne, watakila na yi masa wani laifi ne ban sani ba. Umma, ki ci gaba da haƙuri, ladarki tana wurin Allah, kuma a cewa baba ina neman afuwarsa a dukkan lamarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Umma ta faɗa kenan yayin da ta tabbatar yaya ya cika. Ina kuka na je na sanar da babanmu, sai cewa yayi da wata wahalar ayi gara mutuwa, Allah ji kansa, idan abokan cinikinsa sun rage zai zo. Gidansu Umma na je na sanar, abun ban haushi da takaici har sai da aka rufo yaya sannan baba ya iso. Daga ranar duk wanda ya zo masa gaisuwa ba zai tarar da shi ba, yana kasuwa. Haka so anti, babu wanda ya ce Allah ji kansa, sai dai suka riƙa cewa kai ai gara ma da ya mutu, kin huta, shi ma ya huta. To ranar da aka yi sadaka uku, ranar yaya Khadija da yaya Asiya suka zo. Ba su samu labarin rasuwar ba sai bayan kwanaki 2. Da daddare ne bayan an natsa kafa ta ɗauke suke faɗa wa Umma irin rayuwar da suke ciki. Yaya Khadija ce ta fara da cewa ni kan dai Umma da ban yi niyyar faɗa miki halin da nake ciki ba, sai na ga a duniya wa nake da shi da ya fi ki. Ai abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Ina gudun sanar da ke kar hankalinki ya tashi, na ga ga Iliyasu halin da yake ciki, amma yau tura ta kai bango, dole zan sanar da ki. Hakika Umma na yi dace da miji mai matuƙar haƙuri, tun lokacin da Allah ya sa na aure shi wani saɓani bai taɓa shiga tsakaninmu ba. To ina tsoron nima ba zan kai labari ba, don irin matsalar ɗan uwana ke damuna. Nakan ji sauƙi kwanaki 2 kamar yanzu, ranar da abun ya motsa tamkar ba zan yi rai ba. Wata babban matsalar duk wata hanya ta jin daɗin mu ta toshe, don wasu ƙuraje da wani farin ruwa ke fita a jikina. Ya yi iyakar ƙoƙarinsa tun daga maganin asibiti har na gargajiya. To ganin al'amarin ya ƙi ƙarewa ne ya faɗa wa ummarsa ko za ta taimaka mana da hikimarsu ta manya, ko akwai inda zai kai ni in samu lafiya. Ta dakata daga zancen yayin da hawaye ya ci gaba da wanke fuskarta. Ai Umma buɗar bakinta sai cewa ta yi ai ba haƙƙinsa ba ne ya nema min lafiya, tunda Allah ya gani ya yi iyakar ƙoƙarinsa kawai ya rabu da ni. Har da cewa ta yi Allah ya rufa musu asiri, babu rabo tsakaninmu, baro ya dame su da kulafucina. Ban rasa ci da sha bare sutura ba, amma yadda na rame saboda zulumi ba wai ina tausaya wa kaina ba ne, sai ke Umma. Na san zaman da kike a gidan nan yanzu da an ji wani abun kin ga kamar ana jira. Ƙarfin hali Umma ta yi tana lallashinta bayan ta karanta takardar sakin da aka yi wa yaya Khadija har uku. Hankalin Umma bai gama tashi ba sai da ta ji labarin da yaya Asiya ma ta faɗa ba shi da maraba da na yaya Khadija. Fargaba da tsananin tashin hankali suka ziyarci zuciyar Umma. Zuciyarta ta bushe. Sa'adatu, lalle sai Allah yana ƙaunarka yake jarraba imaninka. Ke kafin gari ya waye a taƙaice su duka Allah ya yi musu cikawa. Na ga tashin hankali, Umma mutuwa ce kawai ba ta yi ba. To ana sanar da babu ya gyaɗa kai ya ce, Zainab, to muradinki ya cika, na gode sosai, ko da yake da saura tun daga su Muhammad nan. Ni kaina na san idan na yi tunanin ba za su mutu ba na yaudari kaina. Ina mamakin yadda ido na ya rufe har na auro ki, kyanki kawai ya isa zama abin tsoro. Duk da cewa bata daɗe da farfaɗowa daga suman da ta yi ba, sai da ta yi ƙarfin halin mayan masa da amsa. Allah shi ne kawai zai iya kafuwa shaida tsakaninmu, wani baya iya cutar ko amfanar da wani sai da izinin Allah, mutuwa da rayuwa duka nasa ne, irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi kuwa ta wuce wasa. Amma dai kar in tari numfashinka, menene manufarka? Sai daka mata tsawa, ke kina nufin ki ce bani da masaniyar abin da kike tafkawa ne eh? To wallahi kin yi kuskure.
Domin kuwa Fatima ta sha faɗa min yaranta idan sun yi bacci suna ganin ki da wuƙa za ki yanka su. Haka Maimuna, na yi shiru ne gudun a ce na yi miki ƙazafi, to ga gaskiya ta bayyana yau. Ta katse shi cikin kuka, na yi nadama aurenka a yau, saboda kai ne rayuwa ta jin daɗi ta ƙaurace mu, saboda kai rayuwata da ta yarana ke cikin garari. Ina cikin tashin hankali saboda biyayya da na yi wa iyayena na karɓe ka a matsayin miji gare ni. Ko da yake shi Allah yana tare da mai gaskiya ko da ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu tare da ɗaga murya. Ya isa da Allah, ki saurara mun, ki yi hankali da kanki, don na rantse da Allah idan wani abu ya kuma faruwa da yarana ke ma naki kwanan ya ƙare. Ni da za ki taimaka min ai da kin kwashe ya naki ya naki ki bar min gidana, ina baƙin cikin ganinki. Yi ficewarsa ba waiwayi. To bayan su Alhaji sun rufo su Khadija, ina zaune gefen Umma da ta saka kanta cikin gwiwoyinta. Na ce, Umma, don Allah ki daina damun kanki, wannan duk wata jarabawa ce daga Allah, wanda ya so da rahama yake jarabtawa ba don baya son sa ba. Kuma maganar da baba ya yi ta ki bar gidanki ki yi zamanki tunda ba cewa ya sake ki ba. Ta ji daɗin shawarata ta ce shi kenan, Allah ya shige mana gaba. Na ce amin. To mutanen gari kuwa kowa da abin da zai fito bakinsa na camfi, amma har yanzu iyayen Umma ba su sani ba. Momi da Alhaji ne suka lallashe ta da yin haƙuri, su ba su kawo wa ransu wani abu ba, sun ce komai kaga ya faru da bawa daga Allah ne, dole a yi haƙuri. To duk ranar da ya kamata a ce Umma ce da girki ba a barinta ta yi, wai babu ya ce a babbata, amma idan an yi a riƙa zuba mata. Ko da ta yi girkin ma ba za su ci ba, wai kasu mata cinye su. Haka yasa idan sun yi suke ɗan manno mana, idan kuwa muka zauna a mutane za ku ga ana zarewa da ɗai-ɗai wai ga annoba. Ni abin ma wata rana har dariya ya bani, ke wai daga akuyar Anti Maimuna tana rashin lafiya aka tsare Umma wai sai ta tsallaka ta sau uku, wai ita ta kama mata kurwa. Ranan kuma Umma ta fito ban ɗaki sai ta tsuguna tana alwala, kawai sai Safiya ta jefa mata dutse ya kuwa fasa goshin Umma sai jini. Dama daga inda nake cikin ɗaki ina iya hangi. Nan da nan zuciya ta ciko ni na yo waje, na kuwa ci kuma Safiya na riƙa dukanta iya ƙarfina tana ihu. Anti ce ta ƙwace ta da ƙyar. Ta ce, to munafuka, don an jefi shaiɗan sai wata tsiya da kike ƙoƙarin kare haƙƙinta, wannan ba zai hana ta gamawa da ke ba. Kashe ɗinki da sa hannu kina dakan min ya, za ki ci na jaki. Na dube ta a watse cikin tsana na ce, anti, shiru shiru fa ba tsoro ba ne, tsoron Allah ne, kuma uwa ai ba fin uwa ta yi ba, wallahi in har ina numfashi wani daga yau ya gama taka Umma in ƙyale, ai ba tsoron ku ake ji ba. Ta kai hannu za ta mare ni, na riƙe hannun, na ce wallahi kina taɓa ni zan rama ne, ba ke kika haife ni ba, bare a ce dole zan miki biyayya, waɗanda ba su san Allah ba. Tana huci tana cewa ni kika kira ‘yar iska ko? Yau sai kin san ni ‘yar iska ce, ki hattara. Zan mai mata martani, Umma ta ja hannuna muka yi ɗaki, ta yi mun faɗa wai don me nake mata rashin kunya, ita fa ba ta son rashin ɗa'a. Na nuna mata na ji zafin abin da aka yi mata ne kawai, ta ce ai ba ni aka yi wa ba, su je don kansu, duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Ranar fa gidan ya hargitse, wai baba zai dake ni, don me zan daki Safiya, don me na zagi anti. Umma kuwa ta ce wallahi ba zai taɓa ni ba sai dai in ta bar gidan akan haka. Ke dai na ga rashin son gaskiya, wai bai yi wa Safiya faɗan rotsin da ta yi wa Umma ba sai ni, da ƙyar maƙota suka shiga tsakani. To a irin wannan zaman ne jarabawan mu ta fito, ni kaina ban yi zaton zan ci ta kamar haka ba, ai A1 ɗina 5, C4 4, kawai sai na ji ina sha'awar ci gaba da karatuna. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Ba ma gajiya da jin ra'ayoyi, sharhi ko shawarwarinku a dandalinmu www.ahmedisa.com. Kamun zuwan shiri na gaba nake cewa Assalamu alaikum.